Ko ka zo ka ce za ka daina shan sukari don kar ka kamu da ciwon shuga. In ka daina shan sukari, to za ka iya zama mahaukaci, ko za ka iya samun wato ainihin memory lapses, toshewar basira ko mantuwa. Don haka shi sukari ma da kake ganin sa uwa uba ne a jikin ɗan adam. Ba dan shi ba, shi gangar jikinka ma ba za ta rayu ba ma, saboda shi ike ba wa lakar gadon baya ƙarfi da kuzari.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Samar da sinadaran narka abinci, to ita ce pancreas ɗin. Laraba suna kiranta albankariyas. Ita wannan halitta ɗaya ce daga cikin halittun narka abinci. Sannan ita wannan halitta, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi mata da siffa kai ka ce kamar wani fat ne, wani kitse ne Allah ya yi adansa a kusa da jikin stomach and small and large intestine, ƙananan hanji da manyan tumbi. Ita wannan hanta ko saifa tana ɗauke da waɗansu sinadarai. Na faɗe su a lokacin da ya gabata dangane da sinadarin da ke narka abinci. A cikin halittar, a taƙaice, Allah Subhanahu wa Ta'ala da yi ta, sai ya bata wani cell da ake kiransa acinar cell, shine khaliyatu inabi, acinar cell. Shi wannan acinar cell ɗin, duk da tana da cell cell a cikinta, to yana samar da sinadarai ko yana aiki fiye da kowane cell a cikin jiki. Aikin wannan cells ɗin shine samar da mafi yawan sinadaran da suke narka abinci a cikin jikin ɗan adam, har da tafin hannu, cikin baki da makamantan, saboda bazuwarsu. To kuma a cikinta sai Allah ya ajiye ƙorama wadda ake kiranta Alguddatul Langerhans. Alguddatul Langerhans sai ta ce ma ta ɗauki pancreas gland ɗin da kaji ana pancreas gland. To ita wannan gudda Langerhans ita ake kira Alguddatul Langerhans, wato fadama ko ka ce taska ta tsatsafar da waɗansu ruwa, ita ce gudda Langerhans. To ita wannan gudda Langerhans ɗin, wato ita take ɗauke da three cell, wato anwa'il khaliya as-salasa, nau'ikan tubalan halitta guda uku. Akwai alpha cell, akwai beta cell, akwai delta cell. Alpha cell shuga yake samarwa, don shi ke samar da glucagon. Beta cell shi yake samar da insulin. Delta cell shi yake samar da somatostatin, ruwan sukari, ruwan buɗe hanyar shigar sinadarai, wato ruwan narka shuga ko ruwan nishaɗi da kazar-kazar a jikin ɗan adam. Daga shi somatostatin ake samar da essential amino acid, wato ruwan nishaɗi da ɗaukewar gajiya, damuwa, baƙin ciki da sauransu. Ita take ɗauke da waɗannan halittun. To amma abin al'ajabi, duk abin da zai zama ingantacce a cikin jini, a cikin jikinka, da narkewar kyakkyawan sinadarin da ake so sai ya narke, mafi yawa wannan halittar ce. Shi isa duk lokacin da aka tsara wa ɗan adam jini, to sai wannan halittar ta yi wani aiki babba, sannan za ka iya samun ingantaccen jini. Feshin ruwan da take bayarwa a cikin duodenum, shine yankin ƙananan hanji, da ta gaza, to an samu matsala. Za ka iya rasa jini ma a jikinka, saboda sinadaran ba za su iya zama jini ba. Ko da sun zama jini, jinin ba zai zama mai quality ba. To shi wannan Ita wannan halitta tana iya samun haɗarai da yawa, ta haka ake iya samun ciwon shuga. Ko ka zo ka ce za ka daina shan sukari don kar ka kamu da ciwon shuga, in ka daina shan sukari to za ka iya zama mahaukaci, ko za ka iya samun wato ainihin memory lapses, toshewar basira ko mantuwa. Don haka shi sukari ma da kake ganin sa uwa uba ne a jikin ɗan adam. Ba dan shi ba, shi gangar jikinka ma ba za ta rayu ba ma, saboda shi ike ba wa lakar gadon baya ƙarfi da kuzari, shi ike ba wa ƙwaƙwalwa ƙarfi da kuzari. Duk inda siga ya laɓe a cikin abinci, to ƙwaƙwalwa da lakar gadon baya suna maraba da shigowarsu cikin jikin ɗan adam. Kai, da mutum zai je makaranta ya zauna ana ba shi karatu, kaga yana hamma, yana miƙa, kaga yana ainihin jin gyangyaɗi, to kwakwalwarsa ta rasa ingantaccen suga ne. Da ka ɗan kawo dabino ko ka sha alewa ko ka ɗan sha mazar ƙwaila ko ka samu zuma, sai ga idonka ya buɗe tar maza yau, saboda tana neman sukari ka ba ta kai tsaye. Kenan ashe rashin shan zaƙin ashe ba mafita bane a gurinka, musamman yara. A lokacin da ake gina jikin ɗan adam, ko yara suke ingantuwa, suke girma, suke samun kazar-kazar, ashe in ba ma shuga a jikinsu ma ba za su zauna lafiya ba.
من خديجة هم ستة فخذ بهم وليجة، وأربع من الإناث تذكر، رضوان ربي للجميع يذكر، فاطمة